Alhaji ya bar falon shi da 'yar shi da wannan saurayi suna fira. Kullum nan ne wurin firar su, in ya za baba ina wuni lafiya lau aka sai tafi. Ranar ya fita da dare baban sai mantuwa ya dawo. Yana shigowa sai ga ba sa falo. Duk da bai ga sa falo ba sai ya tafi waɗaka, sai ya fara karo da bulabujin saurayi.
A? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A can yayi da wandon shi a gefe.
Ha?
A'a, kawai sai ya ga zai ishi.
Subhanallah.
Yana zuwa cikin bedroom ɗin shi kan gadon shi ya tadda ƴar shi da saurayin na a kwance.
Ɗakin shi baban.
A ɗakin shi, bedroom ɗin shi, turakashi inda yake kwanciya, inda uwar take zuwa ta kwanta.
To wani ƙarfin hali ne haka?
Har ya zo kansu ya tsaya, ba san me ke faru ba, san ma ya shigo ba. Sai ya ce sannunku da aiki. Sai fa
Ba ma na farko ba kenan, ba mamaki.
A ina yanzu akwai wasu mutane kwanakin baya can, wasu dillalai, wani ɗaki ne. Wallahi Alhaji Aminu, duk ɗakin, duk lokacin da matan nan aka kai ɗaki, amarya ake kai ɗakin, duk ran da aka yi ango ɗakin yau washe gari zai rasu. Wallahi tallahi a nan cikin garin Kaduna. An kai kusa angwaye sun kai wajen biyar ko shida. Duk angon da ya taka ya shiga ɗakin nan yau, wallahi washe gari ya mutu da gawar shi.
Kuma aka ci gaba da kai su.
Kuma dillalan suna kai mutane suna shi kuɗin dillanci. Haihuwan farko da ta haihu, nonon ta uban ke tsotsa, ɗan da ta haifa tun daga ɗaya zuwa na uku ba ɗan da ya taɓa shan nononta.
A'a.
Idan ta haihu ka san nonon cika da ruwa.
Eh.
Shi kenan yaron sai dai dinga kawo mashi madara.
A'a.
Daga ran da aka aje aka haifi yaron, baban zai fara tsotson nonon ruwan nononta.
Subhanallah.
Wallahi sai an yaye ba, shi ake yayewa.
Ha.
Wallahi.
Ɗan da aka haifa ba zai sha ba.
Ƴaƴanta uku ba su taɓa shan nononta ba.
Sai madara.
Sai dai madara. Amma nononta shi ke sha.
Ko kyama bai ji.
Ya mata ma kashe da kar ta kuskura da wasa ta ba yaro.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. Yau ma za mu ci gaba da tattaunawa mu da matchmaker, wato mai dalilin aure, wanda aka fi sani da Mustapha Idris Yusuf. Mustapha Idris Yusuf zai za mu ci gaba daga inda muka tsaya wancan satin. Mustapha Idris Yusuf, bismillah.
Saboda haka idan yau aka wayi gari iyaye suna gida da 'ya'ya da mata, an kasa ɗaukan wani mataki na ba kowane ɓangare haƙƙinsa. 'Ya'yan nan ga matsayinsu, a ba su haƙƙinsu. Matan nan ga matsayinsu, a ba su haƙƙinsu. Idan aka rasa wannan akwai matsala cikin gida da Jamilu.
Sosai.
Uba uba ne a gida, shi ne kan gida. Akwai wani bawan Allah a nan garin. Matar shi ta haifi yarinya budurwa, suna da yara haka a ciki. To babbar budurwar mace sai ta yi saurayi. Kuma kai ma ka manta labarin saboda a lokacin aka labarin ka san labarin.
Okay.
Da ta zo, saboda abun ya kai wajen shekara kusan zai kusa 20 yanzu. Za ka iya cin labarin.
Ba mamaki.
Da ta zo, saurayin na zuwa gida taɗi, sai uban yana ba su falon shi suna fira. Falon shi na gidan shi da za zauna suna fira da ɗakin shi, irin ga katon falon shi, ga ɗakin shi, ga komai, sai ya bayar ta zauna suna fira da saurayi. Wannan ina so ya zama darasi, ya zama jan hankali ga iyaye ne. Duk inda ka ba da amana kan namiji a ɗakinka da ƴarka, ka sa ido.
Sosai.
Shi yasa iyayen mu a baya suka yi hikima, in za ki zo taɗi sai a ɗaki da yarinya 'yar rakiya.
Surveillance.
Tana sa ido. Tana kallon abin da ke faruwa. To wannan tsautsayi kuma sai sa za ta fi ɗaki sai a ce ta je ta ka zama ɗaki a gida.
Yawwa.
Har kuwa maka can baya. Alhaji ya bar falon shi da ƴar shi da wannan saurayi suna fira. Kullum nan ne wurin firar su, in ya za baba ina wuni lafiya lau aka sai tafi. Ranar ya fita da dare baban sai mantuwa ya dawo. Yana shigowa sai ga ba sa falo. Duk da bai ga sa falo ba sai ya tafi waɗaka, sai ya fara karo da bulabujin saurayi.
A? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A can yayi da wandon shi a gefe.
Ha.
A'a, kawai sai ya ga zai ishi.
Subhanallah.
Yana zuwa cikin bedroom ɗin shi kan gadon shi ya tadda ƴar shi da saurayin na a kwance.
Ɗakin shi baban.
A ɗakin shi, bedroom ɗin shi, turakashi inda yake kwanciya, inda uwar take zuwa ta kwanta.
To wani ƙarfin hali ne haka?
Har ya zo kansu ya tsaya, ba san me ke faru ba, san ma ya shigo ba.
To uwan nata fa?
Tana can ciki ai, ɓangaren uban ne ai na gaya maka yana barin su. Ai ɓangaren shi ne.
An aza kawai ya tafi shikenan sai wasu awowi zai
Kullum da ma kai mutum ya dawo. To ranar ma tsotsi ne mantuwa ya dawo. Sai ya ce sannunku da aiki. Sai fa
Ba ma na farko ba kenan, ba mamaki.
Ina, sai suka tashi kame kame, gashi wurin kayansa ajiye, ga su can a tsaye. Ta tashi ya ce ke kalle ki ko kunya ma baki ji ba. Ya ce mai shi kenan, kalle ki ko kunya baki ji ba. Ta fi ki shiga gida da kayanki. Akwai ƙoba ta shiga haka cikin gidan, ta yi linkin zuwa can, ta ɗauki kayanta haka a guje ta shige ciki. Shi kuma saurayi a tsugune ya tsaye haka, baba baba dan Allah ka yaƙuri, baba ka yafe mai. Cewa yaro, ya ce in baka amana gidana ɗakina, in ce ka zauna saboda ban so ku zauna waje, na baka na mutunta ka, gidana, tirakata, ƴata, gadona.
Amanan yayi yawa.
Ya ce yaro kaka damu. Baban sai ya ɗaga waya, ya ciro waya, ya kira abokin shi, hello wane kana ina? Zo da Allah same ni a gida, ina cikin ɗaki, zo da Allah zo, ba zan samu zuwa majalisa ba, zo. Shi kenan abokin shi Alhaji ya tawo a guje shi ma da mota, tunda ya san dai akwai matsala. Yana shigowa ya faɗo falon shi, irin abokin da aminin shi ne, ba wani abin nan. Yana shiga ya ga yaro sintir. A'a. Wannan ba ɗanmu ba ne? Ya ce wallahi ka gan shi nan da yakka nan yanzu ta da zuwa kan gadona, na zo neman tuwon dawo. Ce subhanallah. Baban shi ko a jikin shi.
Ha.
Ce ba damuwa yaro, ka ba kanka. Ya ce ba komai Alhaji, bismillah. Sai kulle ƙofa. Baban ya kwaɓe, shi ma abokin ya kwaɓe. Baban ya ce ka za ka fara ko ni zan fara?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aboki ya ce a bismillah. Baban ya ce yaro juyo bayan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Juya yaro, juya kawai. Wallahi da ka sa albara.
To ai ya faru wani gama in baka labarin wani makamanci irin wannan, amma shi sabanin haka ne.
Yaron na ya juya ya yi ladabi, yadda ya ce mai ladabi shi mai ladabi. Baban tun ƙarfe 11, 10:30 na dare suka fara mai yaron na wannan abun. Idan uban ya yi ya gama, sai abokin ya yi ya gama, haka suka dinga yi har sai da asuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da rarrafe.
Da wani 'yan sanda aka kai shi ba aka ta dukan shi ya fi mishi.
Aka kira mu 'yan ɗaukar labari da rarrafe a garin Kaduna wannan abin ya faru wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai ga shi da rarrafe da asuba, bai kawo shi masu iya ɗaukar shi. Suka ce masha Allah yaro, Allah ya saka alkhairi, ashe su ba 'yan gari ne. To kaga to yanzu Aminu, irin sa'a mu Allah ne wannan.
Ka gani?
Mutane sun mai da Allah wani abu na wasa.
Kai.
Sun mai da Allah abun wasa ne. Wai ana gaya maka akwai mutuwa, ana kana ganin wasa ne. Ƙarshen ka fa wannan basharun da ake kiran ka basharun, da tsokan nan da jini da tsoka da jini da jijiya da wace tsiya ne, wata ran fa ƙashi zai koma gaba ɗaya.
Ya ma zama ƙasa gaba ki ɗaya.
Zai zama ƙasa. Inda aka halicce ka nan, min haka khalaqnakum ɗin nan, wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Za a bai da kai cikin ta. Wannan ya mutu, wancan ya mutu, wannan shedanin ya mutu, wannan marajin ya mutu. In baka gyara ba kai ma kana nan tafi.
Sosai.
Sai ka je an yi arba.
Ina gan ba mutuwan ne ba a yi da ita ba, tana ai ko banza mutum dai a unguwarsu dole a mutu, in ba mutu a gidansu ba. To can din ne ba a yi da can din ba.
To mutum yana ganin kamar ba za a yi tashin kiyama ba.
Kawai. Bai yadda za a tashin ba ne kawai shine kawai. Shine kawai ba a yadda ba, amma mutuwan dole mutum ya san zai mutu, dole ya sani.
Ka dinga jin ɓannace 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 suna faruwa. Ka dinga jin ficincinu abubuwan ana ba da labari kamar almara.
Wallahi ka ji wasu abun sai kanka ya buga.
To iyaye, ku dawo ku yi tsoron Allah, ku natsu, ku kula da amanar da Allah ya baku na 'ya'yanku. Ku kula da matan da kuke aure. Shawara ga iyaye, duk wanda zai auri 'yarka, idan ka tabbatar da cewa bai da sana'a kwakwara, ina goyon baka ka bashi aure.
Sosai.
Wahala za ka sha. Ko ya zama ɗan maula, ya zama maka da mutunci 'yarka. Ai mijin wance a sarkin wane ne, bai da aiki sai maula.
Kai.
Da haka zai ci da 'yarka, kar ka bashi. Addini ya yarda cewa duk wanda zai aure ya zama yana da abin yi. Addini ya yarda cewa duk wanda zai yi aure ya samu wadata zai yi aure. Idan babu, an ce ka kame ka yi haƙuri sai in Allah ya wadata ka daga falalarsa. Amma a waye gari yau baka da sana'a, to shi ake fama da wannan. Na biyun su, a riƙa duba lafiyar nan, tana da mahimmanci. A dinga duba lafiya.
Yaya lafiyar wanda zai aure ka yake? Sannan kai da baka da lafiya ka bayyana da gaskiyarka.
Mm.
Shikenan sai a samu maslaha. Ina da yara a gabana da nake son aurar da su. Na yi wannan magana kwanaki, zan ƙara maimaitawa.
Mm.
Akwai 'ya'yan mutane a hannuna da yawa. Ina da 'ya'ya a Najeriya, ina da 'ya'ya a America, ina da 'ya'ya a Saudiya, ina da 'ya'ya a wurare da dama, a Niger akwai su.
Mm.
Na yi batun wani ɗana kwanakin baya, ya ce maka godiya, ya ji bayanin ka, ya ce ai ma godiya, Allah saka maka da alkhairi, wani ɗana da ke America.
To masha Allah. Ok, masha Allah.
Yawwa, wanda ke so ya ƙara aure. To da dama an sassame ni dai, mun tattauna da dama, da wani abu ban ma ce kiran shi gaya mashi ba.
Mm.
Ina jiran sai in ta yi libis, ta yi tibis, sai kira shi ci to ta nuna.
Mm. Yawwa. Mm.
Ka fahimta?
Ƙwarai kuwa.
Wasu sun zo an mun magana da sauransu haka. Saboda haka ina da 'ya'ya a America yanzu haka, ina da wata 'ya a ƙasar waje a Turai.
Mm.
A yan nan ta haura shekara dai kamar 50 haka, ta haura 50. Ta ce mun ta so ta aure, kuma na farko ta ce in gaishe ka ma.
Mm-mm. To masha Allah.
Ya ta ce a ƙasar waje.
To masha Allah.
Sannan tana so ta aure ko a ƙasar wajen ko a Najeriya.
To masha Allah.
Idan Allah ya sa zaka aure ta, dan gaskiya ni ma na so in ci zan aure ta.
To ai ni ta girme ni ne shi sa.
A to maganar girma ba sai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Eh to haka haka ne. Maman Yasir, Mustapha yana so miki kishiya. So haka sai ki san mazauninki.
To ai kishi ta ƙasar waje ce, ba ta Najeriya ba ce. Eh, ai tana can ne, ba a gida take ba. Eh, ka gane, ita tana ƙasar waje. Ta ce in ma a Najeriya ne za a iya ɗaura aure a yi komai.
Mm. Mm. Mm.
Idan Allah ya sa aka samu hali ta shigo ko kuma shi ya shiga, domin tana so ta koma gabar mahaliccinta da aure a kanta.
Okay. Mm.
Kaga wannan ne mai kyau.
Masha Allah, Allah sa a dace.
Saboda haka amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ba ta nagari kuma. Mm.
Ina da ya ta haura shekara 50, za ka riƙe mu amanarta, amma tana ƙasar waje, tana ƙasar Turai, kuma wallahi ba ka kai shiga zan nuna maka ita.
Mm. Mm. Mm.
Eh, ya ta ce mai biyayya, tana gidan babanta.
To masha Allah. Masha Allah.
Saboda haka in za ka riƙe min amana, bismillah. Ina da 'ya'ya mata, akwai ɗaya bazawara ma, akwai budurwa, duk suna ƙasar waje.
Mm.
Saboda haka in za ka riƙe min amana, in kana ƙasar Turai ne kai magana, in kana America kai magana, zan baka 'ya'ya na riƙe min su amana.
Masha Allah. Mm.
Akwai tarbiyya fiye da tsammaninka,
Masha Allah.
fiye da tsammaninka.
To amma shi wancan ɗin ba za a iya haɗa shi da wancan ɗin ba. Dan na so za su rubuta wannan a comment.
Eh, eh, shi wancan da muka yi magana an ɗan samu wani, ban san buɗe maganan ne. A duk mun yi wannan yunƙurin, to an ɗan samu ɗan damuwa ne kaɗan, shi yasa abin sai zo bai yiwu ba.
Eh. Okay.
Amma mun yi wannan ƙoƙarin akai insha Allah.
Okay. Dan ka san wani ya taɓa zuwa ya je comment na wancan labarin da ka bayar na shari'a nan da aka yi na alƙalin nan da bayaraben nan da aka mishi bulala ɗin nan.
Eh, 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 na ji bulala. Eh,
To wani ya rubuta yana jiran ansa har yanzu. To wai ita mace wane hukunci aka yanke mata?
eh, eh, abin da a lokacin alƙali ya ce a kai ta gidan yari a lokacin nan kamar wata 6 ya ce a kai ta alƙalin.
Okay. Okay, okay.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wani ya yi wata magana kuma. Wai shi alƙalin har ya kira alƙalin da wani kalma dai mara daɗi haka, ka san akwai marasa tarbiyya dai ne ce maka?
Mm.
To wai ai wai ko Allah yana ba da uzuri, wai bai kamata a yi wa wannan bayaraben bulala ba.
A azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidu minhum mi'ata jaldatan.
To wai ai wai shi bai sani ba ne.
Bai sani ba.
Eh, wai ya aure ta bacin cewa bai kuma batun na tana da miji ba, shi bai sani ba.
Ai ba a yi mashi hukunci a matsayin ma ma'aurata ba.
Mm.
Inda shi yasa kai wata magana rannan ka ce masu bibiya mu muna magana su natsu ji ƙarshen magana.
Mm.
Kada daga jin magana ka kama typing kana ba da ansa.
Mm. Daga ca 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 kawai shi kenan.
Idan baka manta ba, na ce alƙalin ya tambaye shi kai ya aka yi ka samu wannan ya ce ya sadu da ita.
Mm. Mm.
Kwanciyar aure ce ya sadu da ita, kwanciyar aure ya jima'i da ita ne sannan ya samu yaya.
Mm.
Bisa ga wannan doron alƙali ce ka kwanta ita ce ƙwarai da gaske.
Mm. Mm.
Ya ce to ka yi zina, shine ce mashi azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidu minhuma mi'at jaldatan.
Yawwa. To ka ga wannan abun akwai jahilci kenan.
To kaga ba in misali an ɗauko hukunci da aka ce a yi akan maganar mai aure ne, wani hukunci aka ce a yi ma wanda yake da aure?
Mm. Mm.
Kaga yi hukunci shi daban ne. To alƙalin ya yi hukunci ne a matsayin zina, a matsayin ya yi zina ya ce a yi mashi bulala.
Mm. Mm. Mm.
Ya ansa ya yi zina da ita, to a yi mashi bulala.
Mm.
Ya kawo hukunce-hukunce a cikin tufa, a cikin waya aka duba, ya ce mata ga hukuncin da ya kamata a yi. Saboda mutane su ɗan riƙa adalci wurin sauran magana a jiya ƙarshen magana take ya kaza ke shi alƙali ya yi abin da zai iya yi domin sai da ya ba da hujjoji a jere. To saboda haka batun da nake yi, idan kana buƙatar ya a Najeriya ko a Nijar ko a America, duk ƙasashen nan, idan dai har ba san yanzu haka ina da wata yarinya, ita ma yarinya ce wadda insha Allah rabbi ina sa ran zan mashi wancan ɗan nawa magana.
Mm. Mm.
Gaskiya ce in ma godiya.
To masha Allah.
Wallahi ya ji daɗi. Ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, wallahi ya yaba ƙwarai da gaske.
Ina godiya ni ma. To masha Allah.
Wallahi.
Ni ma ina godiya.
Eh, mutumin kirki malam. Saboda haka akwai tarihin sana ina insha Allah akan abin, tunda abin ne na sirri da ake yin shi, amma dai dan na faɗa hakan ba laifi ba ne.
Masha Allah.
Insha Allah muna sa ran za a yi wata magana a ƙasa.
To masha Allah.
Eh, amma abin da muke magana shine ba wai dan mun ci akwai 'ya'yan manya a hannunmu ba. Ka taso. Yanzu akwai wanda ke kira na yana son da Allah ya taimaka mai, yana son auren jali.
A'a.
Kai tsaye auren jali.
To fa.
Da Allah Mustapha, auren jali nake so, mata za ta yi min kaza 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 sauransu. Ni wani lokaci abu masu ya bani kunya. Kana namiji da ƙarfinka da lafiyarka, kana son matar da zaka bata umarnin yi bari, amma kana son matar za ta ci da kai ta sha da kai ta masa ta baka wurin zama. Kuma ka ji wai yaro ƙarami ne zai riƙa gaya maka wannan magana ba. Duk masu magana jali na ba su shekara irin 25 da 6 da 7 yawa 30.
Mutuwan zuciya ko? Mutuwan zuciya. Ana neman kawai arzikin ne ko ta halin kaka ko ta wace hanya ce.
Idan kana so ka fi ƙarfin gidanka, ka fi ƙarfin mace, ka ce ta yi ta yi, ta bari ta bari, tsare mata mutuncinta. Haƙoƙin da Allah ya ɗora maka kanka sauke mata, shikenan ka gama abin da za ka yi.
Ka ni a ganin ba laifinsu ba, akwai kamar da ke magana ka ce yara ne, akwai yarinta ba yaro bai sanin wannan wuta ne sai ya taɓa tukuna ya ƙona hanci sai ya gane cewa ai akwai zafi.
Ai wani ya auri wata, ta ce mun tana bacci ga ya miƙe kanta yana mata addu'a.
A'a.
Yana
Subhanallah.
tana jin shi. Ai washe gari ta ce wallahi ta fasa auren. Ta ce wallahi ba ta yi.
Ya sake ta kawai.
Sa'a yake nema a kanta. Akwai ɗan garwashi ne hannun.
Okay.
To saboda haka da Allah kai matsayinka na namiji ka wuce ka zo kana cewa kana roƙon mace ta aure ka. Kaman kwanaki wata muyi magana ce ta aure ni. Ciki aure ne kawai da Allah in za shi aure ni sai mu auren mu kawai mu ci wurin. Ta dinga dariya.
Eh.
Ta ce ni yanzu ya sadaka nake nema. Alhaji Aminu, auren nan mun yi shi tun da mun ta hidindimu, yanzu sai ka ta hidima aure. Ai in ana ba da award a aure yanzu ya kamata a ba mu, sai dai kana zaune a gida ka maka ya wankakkiya kawo ta ce ga ta Aminu fi sabilillahi, ka ce Allah ya saka muku da alkhairi, shikenan an gama, ka gama wahalarka a baya. Da saboda haka muna ƙara kira don Allah a kula maganganun nan guda uku zuwa huɗu. Na farko, haƙƙin mace akan mijinta. Ki tsara haƙƙoƙin da Allah ya ɗora maki akan ki na mijinki, amanar shi tana hannunki. Kazalika haƙƙin ta a wuyanka, ka tsare mata haƙƙinta da mutuncinta da Allah ya ɗora maka. Sannan ke da shi haƙƙin 'ya'yan da ke gabanku ku kula da shi. Idan 'ya ta kai munzuli a sa ido, ai an yarda da saurayinta wani ai bai da a'a, sa mashi ido.
Sosai.
Yi mashi ta gayu, a sa mashi na jiyamu na mujiya ba, sa mashi ido. Duk takun da take yi da shi sa masu ido. Wani ya zo wurina neman aure, muna magana da shi, da ya kalle ni da kyau sai na gane inda ya sa gaba. Wai shi bai da lafiya ne, yana da ɗan fama da lalura irin ta irin ciwon na ƙanjamau haka, HIV kenan ko in ce RVS. Ya zo yaron da ya zo na kalle shi da kyau, ya ji na yi magana ya ɗauka irin su masu laluran matan banza ne. Wata wannan lalura ta same ta ne ba ta ma sani ba wallahi.
Sosai kuwa.
Akwai matar da na aure ita, ta yi mun rantsuwa da Allah, ta ce wallahi tallahi Mustapha, ta ce ba ta san in ta ɗauki wannan lalurar ba. Mijinta bai da shi.
A'a.
Abin tsifan kanta ta kwaso min shi ya kai guda 50. Ta ce ba sai da aka yi ta samu lalurar ba. Tana kuka, na ce ɗauki wannan kadara ce ba kuma haka Allah ya kadarta miki. Akwai ruwan na matan da yawa ba wai fasikai ba ne, ba wani fasikanci, a'a, Allah ya jarabce su samu lalura. Wasu kuma mazajen ne ba su gaya musu suke da laluran suka ɓoye suka sa musu. Suna nan wasu sai mutum ya gaka sai ya zo miki da maganar banza.
Kuma ka san taɓa samun wani ma matsala a wasu asibitoci haka aka samu wasu suna mutane mugunta suna injecting ɗinsu da sosai kuwa.
Da wannan abun. Ka gani ko?
An taɓa shekarun baya aka kama irin wannan matsalan.
Ka gani?
Ka gani?
To ƙarshe na gaya maka da yaron ya zo na kalle shi, shekarar shi 25. Da ya zo ya zauna, muna waya da shi, in ka ji murya shi wallahi ɗauka babban mutum ne. Ya wasu wai na gaji alaya. Haka yake magana yaron. Da ya zo na kalle shi ya zauna, na ce me ka zo? Ya zo neman aure. Na ce idan na ɗauko doro na fara zane ka ɗakin, na ce wallahi fita ɗakin nan sai ya baka wahala.
Shekara 25?
Eh, da ganin yaron irin fasikan yaran nan ne.
Subhanallah.
Da ganin yaron nan fasikin yaro ne. Na ce kana hauka ne? Ka gama iskancin ka zo ka ce baka aure kana da ya ga ya haƙuri dan Allah ka zaka sai fuf ya gudu. Ai ana gane irin su. Saboda ya ji ne maganan cewa wai masu lalura, masu lalura su mutanen banza ne. Na aure da sun fi 70. Na aure da su wallahi suna nan sun yi aure da yawa kuma suna haihuwa ga jikoki na lafiya lau. Yanzu haka akwai wanda za a aure da su suna nan. Saboda mai buƙata ya zo, ka san kana da lalura ka zo a ɓoye ka kira ni, ga lamba nan da ake sawa. Mai wannan 080 ɗin ko 6253201 1. Ki zo, ka zo ka kira a cikin sirri, ba sai an ga ka a TV ba. Za mu zauna a kira ta zo. Akwai kyawawan mata ga sunan wallahi malam. Lalura ta saukan masu irin wannan fitinar ta rayuwa, jarabawa ce, kaddara ce daga Ubangiji, ba da su da ita. Kyawawan mata wallahi malam. Saboda haka in kana buƙata kai ma ka san zaka iya, ka zo in baka, baka da matsala. Amma ka zo min ka gama shegantakarka, ka ɗauko lalura, wai ka zo ka ce in baka ya, sai nema bulala ta ladabi. Akwai bulala ladabi. Akwai bulala ladabi. Saboda haka muna kira da Allah wannan abun da muka yi lissafi a kansu da Allah kiyaye su. Idan ka tsara wa'innan amanar gaba ɗaya, to Allah zai taimaki rayuwarka. Za ga al'amuran ka sa tafiya yadda ya kamata, hankalinka kwance. Amma idan ka ci amanar ta a gidanka, ka tauye mata haƙƙin da Allah ya ɗora a wuyanka, wallahi Allah ba zai baka ba. Kazalika in kika ci amanar mijinki, Allah ba zai baki ba. Ƴaƴayen ko ci amanar iyayenku, wallahi Allah ba zai baku ba. Kazalika iyayenku dan na haƙƙi ƴaƴanku, akwai Allah na nan yana kallon ku, kuma Allah shine ahsanul khaliqina wajen halitta. Allah shine yake kyautata halitta. Kazalika kuma Allah shi ke hukunta bawa idan yayi ba daidai ba. Sadaka abin da Allah ya kyautata shi, abin da Allah ya kyautata halittar shi, Allah ya yi shi, to kamar ta bashi ka mutunta shi.
Sosai.
Kaga ce a kai wannan na yi magana ne kan irin masu cewa a su halitta kaza wannan ba taimun ba, ba taimaka ba. To wannan ma mun yi wannan jan hankalin, muna fatan in ka tashi aure za ka yi fatan auren mace ta gari. Matar da ka tabbatar da cewa wannan matar za ta baka irin da kake so, yabanya mai kyau. Sannan kuma ina so in ja hankalin mutanen gari waɗanda suka san cewa Mustapha mutumin banza ne, waɗanda suka san cewa Mustapha mutumin kirki ba ne. In tashi auren neman yakka a zo a tambaya mai halin Mustapha, kwasa gaya mutane gaskiya. Bai kamata ba, ku riƙa faɗan gaskiya domin Allah. Yanzu akwai wasu mutane kwanakin baya can, wasu dillalai, wani ɗaki ne. Wallahi Alhaji Aminu, duk ɗakin, duk lokacin da matan nan aka kai ɗaki, amarya ake kai ɗakin, duk ran da aka yi ango ɗakin, yau washe gari zai rasu. Wallahi tallahi a nan cikin garin Kaduna. An kai kusa angwaye sun kai wajen biyar ko shida. Duk angon da ya taka ya shiga ɗakin nan yau, wallahi washe gari ya mutu da gawar shi.
Kuma aka ci gaba da kai su.
Kuma dillalan suna kai mutane suna shi kuɗin dillanci.
A to muna son irin wa'innan mu kuma. Mu je mu ga me yake kashewa.
Eh, me ki kashewa ba? Ka leƙa gari ba, ka ki bacci.
Ya bushi.
Wallahi ana zuwa wata amaryar aka yi ta, aka ce ma uwar gidan kaza ne, ta ce ku damun da yata. Ta mace da ita. Uwar ranar ita bata yadda ba. Ta ce mijin kana hauka ne, ba za a gaya maka ba. Wani irin cin amana ne wannan bayan an san ga abin da ke faruwa. Iskokai ne, menene a cikin Allah kaɗai mu makai sani. Amma wallahi ba da haye ɗakin na ake.
Kuma aka yi ta bayarwa.
Amma duk angon da ya shiga ɗakin na wallahi sai gawo shi an fita ita da safe. Wallahi. Gidan haya ne.
Amma shi dai wannan particular To kuma ba za a rushe shi ba.
ɗakin. Kuma dillalai sai su zuwa sai a ce maka Aminu akwai ɗaki gida kaza. Ɗakin shi ko lokaci is always vacant, yana nan shi bai da matsa, akwai sarari.
Haka ake ta kai mutane.
Da an ce ango ya ce akwai ɗaki, dillali zai mursi sai akwai ɗaki wuri kaza, ku je ku kai shi.
A biya shi kuɗin shi ya su.
A kai shi. Wallahi ana kai gobe sai dai gawarka. To me yasa ba za mu gaya mutane gaskiya ba? Aminu akwai ɗaki wuri kaza, amma an kai ango ɗaki mutuwa yake, an kai guda biyar sun mutu, kana so? Ba shi kenan ba? Ai gaskiya ɗaya ce a yi da amana. Shi yasa na gaya maka idan ka zo neman aure wurina, in na gane akwai matsala zan ce maka wani iya akwai matsala. Yanzu na ba wani wata zai aura. Ya zo yana mun ƙorafi ya ce shi ba zai iya ba. Za ta yi dalili. Wai dai zai je ta ce zo da kaza.
Kaza.
The whole kaza.
Kaza. Ya ce rariya sai ta ɗaya 7,000 ya kai.
Amma wata wata yake zuwa hirin ku?
Ba duk lokacin da ya zo kawai ce zo mun da kaza.
In ma kullum zai zo ya zo da kaza.
Da shawarma da pizza.
A lafiya lau.
Wallahi tallahi ce kai ya kira da shekarar ya ce baba na ce ya ce wallahi ba zai. To saboda Allah a wannan ma rayuwar da ake ciki, shi yasa muke magana ina kima har mace ki buɗe baki ki roƙon namiji wani abu.
To ana ce juma'a za ta yi kyau aka ce daga Laraba ake gane. To wannan ya nuna maka ai.
Na ke gane ta. Ƙara ya fito ya bayyana. Me zai kai ka?
A'a.
Saboda haka da Allah abubuwan da muka yi magana a kansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya na maimaito su ne don Allah mu san cewa waɗannan su ne ke tafiyar da al'amura na rayuwa. Idan muka kiyaye, muka natsu, muka ɓoye nan, insha Allah za mu zauna lafiya. Kowane mai haƙƙi aka ba shi haƙƙinsa. Kowane mai haƙƙi. Mijinki baya nan ya tafiya yana nan, tsare mutuncin shi. A'a matarka kaza kaza, a'a tsare mata mutuncinta. Shikenan ka zama lafiya. Idan muka ɗauki wannan alhamdulillah. Saboda haka ƴaƴan da za mu ba da, in zan ba da aure sai na bincike ka, ɗabi'a ka, halayya ka, sana'a ka. Saboda ka ce mu kana sa auren tambaye ka sunanka, daga ina kake, sana'arka, shekarunka, kana da aure, duk sai na bincika. Kana gaya wa Mustapha cewa kai ɗan wuri kaza ne, ina aje waya zan buga ni tambaya a wajen. Baka san binciken da haba aramma.
Kana da kunnuwa ko ina.
Kana aje waya zan buga ni tambaya. Da Allah wani kaza kaza kaza, a kai Mustapha ne da Allah ku bar shi. Zan gaya miki ga abin da na ji daga gare shi, in kin ɗauka fa ni'ima, in baki ɗauka ba ruwanki. Amma dai a kiyaye, haƙƙi ne Allah zai tambaye ka. Wannan rayuwar duniya muna yin ta ne kamar yadda kake kallon fim. Kamar fim ne. Ana nan ranar da rayuwar za ta ƙare, ƙarshe za ka an yi faɗa da boss da actor.
Doctor eh.
A zo a gama ƙarshe dama ba a ce kashe actor ɗin ba, boss ne ya tafi. Shikenan fim ya ƙare.
The end kawai.
Sannan sai kuma a dawo the making, sai a riƙa nuna maka abin da aka yi kaza kaza aka yi kaza. To in kai wasa kaza ka yi rayuwar, ka yi ta ka gama, ƙarshe sai ka zo daga baya ka ga kurakuran da kai ga su masu ɗimbin yawa. Amma a yanzu muna numfashi, to mu roƙi Allah mu istighfari mu gyara. Amma aure rayuwa ce, kuma aure ibada ne. Saboda kar ka auri 'yar mutane domin cutarwa. Idan muka buɗe ƙorafe-ƙorafe na ansan ƙorafin aure, Aminu baya lissafuwa.
Za mu fara karanto comment ɗin. So haka in kuna so ku rubuta shi private ne sai ku rubuto shi ta WhatsApp number ɗinmu ko kuma ku aika da shi Malam Mustapha direct. In kuna buƙatan a karanta a ba da ansa za a karanta, kuma kuna son sirri ne shi kenan kawai sai a bar shi a sirri ɗin a ba ku shawara kawai.
A karanta. Wallahi malam, za ka ga abin gudun ban tsoro, akwai matsaloli kwance a ƙasa. Kwance idan wata matan na karanta maka matsalolin wallahi mamaki za ka yi.
Gaskiya.
Wani a gidan shi in ka ga yadda yake rayuwa da iyalin shi a gida, wallahi tallahi gara dabba da shi.
Sosai.
Wallahi gara dabba. Yanzu ka duba wata ta tana kuka. Yarinyar nan tana da rufin asiri, tana in ka je gidanta motocin hawa ga sunan birjik. Kuɗi sai dai ta bayar. Amma in ka ga ta kullun tsotsewa take sa lalacewa. 'Ya'yanta uku. Haihuwan farko, biyu, na uku. Ana uku ne ta ce mamanta ba ta iya auren nan ba, ta gaji. Ya haka kina cikin rufin asiri ake tona mana asiri kaza kaza. Yarinyar nan a zamanta a ciki zaka ji ina cewa kullum ku riƙa ba da kunnen sauraron 'ya'yanku a gidan mazaje. Haihuwan farko da ta haihu, nonon ta uban ke tsotsa, ɗan da ta haifa tun daga 1 zuwa na 3 ba ɗan da taɓa shan nononta.
A'a.
Idan ta haihu ka san nonon cika da ruwa.
Eh.
Shikenan yaron sai dai dinga kawo mashi madara.
A'a.
Daga ran da aka aje aka haifi yaron, baban zai fara tsotson nonon ruwan nononta.
Subhanallah.
Wallahi sai an yaye ba, shi ake yayewa.
Ha.
Wallahi.
Ɗan da aka haifa ba zai sha ba.
Ƴaƴanta uku ba su taɓa shan nononta ba.
Sai madara.
Sai dai madara. Amma nononta shi ke sha.
Ko ƙyama bai ji.
Ya mata ma kashe da katta kuskure da wasa ta ba yaro. Saka idan ya dawo da dare duk ihun da yaro zai ta bashi madara, in ta idan mata ta shiga ɗaki kamar tana jin kunya ku ta bashi nono a gaban ku, ta je can ɗaki ta bashi madara. Ko ta ce kan nonon tana mata zafi ta bashi madara, ta bugar da mutane haka. Shi kuma ya zo tsu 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 kullum sai har sai an kai shekara 2 don a ban yayi shi.
To wannan ba tsafi ba ne ko abu
A to wannan kuma masana suka saka mu. Ta ce ba ta yi wannan auren ba.
Allah kyauta.
To ka gaya mun, dan tana cikin wadata cikin rufin asiri cikin kaza, me amfanin wannan wadata da rufin asiri?
Na je wata mata ta gayyace na zo gidanta. Ta nuna mun manyan motoci a gidan, ta nuna mun, ta gama nuna mun wadata, ni'ima. Har da wani akukutu mai magana. Na je na zauna an yi sallama, ce ta je ana sallama, ce ta ce aku ne. Sai na ji ai sallama ma irin murya ta ce ya ɗauka.
Eh, ya yi recording.
Eh, ka san da ta gama nuna mun dukiyar nan, sai ta nuna mun tirisita a falon, ta ce ga wurin kwanciyar mai gidan nan. Nan ne wurin kwanciyar shi kawai.
A falo.
Ta ce in ya dawo nan yake kwana, gama kwanakin shi kama gaban shi. Tana kuka ta ce me kana so in je ina zina ne? Kana so in je ina zina?
Subhanallah.
To wannan haƙƙin ma ku tsare. Shi yasa muka buɗe ƙofa, in baka da lafiya ka zo a nema maka magani. Akwai magunguna, za a nema maka magani ka sha ka samu lafiya. Amma ka zo ka zama unguwanmu a Kano wani gari wa Hotoro. Ta unguwa? Ka taɓa zuwa Hotoro? To Allah ya kyauta.
To amin, amin.
To Aminu, ina ganin za mu jalin zamun shirya a nan wurin insha Allahu. Muna godiya, muna fata alkhairi a gare ku. Idan ka shirya aure, kin shirya mu aure, ƙofa mu take, tafaddal mashkuran.
To masha Allah, Malam Alhaji Akramakallah Mustapha Idris Yusuf. Mun gode, Allah saka da alheri. To jama'a, muna ƙara godiya gare ku, don Allah kada manta da liking da sharing da subscribing. Kuma da Allah a rinka duk wanda ya subscribe ya rinka danna notification bell ɗin nan, saboda ko yaushe muka ɗaura shiri zai gani. Kuma dan Allah a rinka taimaka mana da sharing, mu yanka tarayya a cikin ladan da ake samu. In ka ƙaru haka san ka ƙaru ka ji daɗi, to kai ma da Allah ka yi sharing. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah muku albarka, sai mu haɗu a shiri na gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.